Assalamu alaikum mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Kyautar Zuciya. A shirin da ya gabata, mun tsaya babi na 19, so a yau insha Allah za mu tashi babi na 20. Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da wannan lokaci. Ina yi wa kwastomomi na mazauna Saudiya albishir da cewar ranar 15 ga wannan watan da muke ciki, abokiyar nishaɗi za ta bayyana a cikin garin Saudiya tare da sinki-sinkin kayayyakinta. Kala daban-daban, kama daga kan maganin sanyi, maganin hips, maganin gyaran nono, wato mai gida welcome da kuma mai gida bye bye. Sannan akwai maganin rage timbi da kuma gumbar bushen kishakaf. Akwai magunguna iri daban-daban wanda ba zan iya lissafa muku ba. Don haka ga waɗanda suka riga da suka yi odar kayayyakinsu, to nesa ta zo kusa. Domin kuwa kayayyakinku da kuka yi oda suna dab da isowa gare ku. Ga wanda kuma suke buƙatar yin sabuwar oda, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Sannan kuma za mu rufe karɓar oda ne nan da kwana 5, wato 10 ga wannan watan da muke ciki. Don haka ku garzaya domin yin naku odar domin kar a bar ku a baya. Wannan babbar dama ce gare ku, ‘yan uwana mazauna Saudiyya. Sannan kayayyakinmu za su iya isa gare ku a duk inda kuke a faɗin Saudiyya. Sannan kuma daɗin daɗawa, wannan babbar dama ce da zan iya ganawa da masoyana, wato fans ɗina na ƙasar Saudiyya.
Bismillahirrahmanirrahim. Ko da ta isa gida, a wajen mahaifiyarta ta karɓi kuɗi ta bawa mai Nafif ɗin, ta koma ɗaki ta ci gaba da rizgar kuka. Mahaifiyarta gajiya da tambayarta dalilin da yasa take kuka, ta tattara ta ta watsar da ita. Alhaji Idris yana barin wajen Sami ya nufi station, da isarsa yasa aka fito masa da Habib. Habib na fitowa ya zube a gabansa, isun koyar da kansa yana jin nauyi da kunyar abin da ya masa. Alhaji Idris kuwa wani irin kallon tsana yake masa, ji yake kamar ya karɓi bindigar hannun ɗan sandan ya harbe shi, tuna yadda Huda ke son shi, take ba wa Sami labarin yadda yake mata, yasa ya cakumo rigar Habib ya zuba masa naushi a fuska. A take bakinsa ya fashe, ya shaƙe shi yana, "Matata kake nema bayan duk abin da na maka, iya abin da kai da ita kafin na aure ta bai ishe ka ba, da aure na ma shine kake bibiyar ta." "Wallahi Alhaji, ita take nema na, bayan da ban yi da ita ta daina kira na a waya ba, bayan da ban yi ta daina zuwa gidana ba." Naushin da Alhaji Idris ya ƙara sakar masa ne ya katse maganar da Habib yake yi. "Daga kan Huda ba za ka ƙara neman wata matar aure ba. Har ni za ka ce wa ita take neman ka da aure na akan ta kake zuwa har ƙofar gidana ka ɗauke ta, ka je ka gama abin da za ka yi da ita ka dawo da ita, tsabar neman ta da kake har ka yi mata ciki na rinka tunanin cikin nawa ne. Hankalinka da nata ɗaya ne a lokacin da ta zo, mai yasa baka kore ta ba? Idan a waya ta kira ka, mai yasa baka yi blocking ɗinta ba? Da yake ɗan iska ne kai, duk yawan 'yan matan garin nan ka rasa wacce zaka nema sai Huda. Ofisa, a mai da shi cikin sel, a ci gaba da dukansa, a tabbatar an cire masa kafafuwa ga wannan." Alhaji Idris ya ce yana miƙa wa ofisa kuɗi. Habib kuwa hankali a bala'in tashi ya riƙe kafafun Alhaji Idris yana ihun, "Ka yi haƙuri Alhaji. Wallahi sharrin shaiɗan ne, wallahi ba a san raina nake mu'amala da ita ba. Ita ta dage min. Alhaji, ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa maka. Dan Allah ka yafe min ba dan halina ba." Alhaji Idris bai saurare shi ba, ya fincike kafar sai yi waje. A shi kaɗai ya san irin raɗaɗin da yake ji a zuciyarsa. Shi kam ko kashe Habib ya sa aka yi baya jin zai huce. Yana barin station ɗin ya nufi gidan Hajiya Hauwa, don a ranar da ya saki Huda bai ƙara kwana a gidan ba. Don ba shi da burin da ya wuce nisanci duk wani abu da zai saka ya tuna Huda, gidan kansa ji yayi ya tsane shi. Da isarsa gida ya yi fakin ɗin motarsa ya shiga cikin gidan fuskarsa a haɗe. Rabon da ya yi ma wani murmushi tun ranar da Huda ta haifi ‘yar da ya ɗauka ‘yarsa ce, yake murna ya samu ‘ya, ashe ciki ba nashi ba ne. Cikin Habib ne. Bayan duk burin da ya ci akan cikin, tuna irin cin amanar da Huda ta masa kawai na iya sawa ya yanke jiki ya faɗi. Saboda ta riga da ta san cutar da ta masa, shi yasa ta fara sakin jiki da shi. Har tana cewa tana son shi, da ya aurenta ma sauran Habib ya samu, da auren nasa ma sauran Habib ya ci gaba da kwasa. A falo ya tarar da Hajiya Hauwa a zaune ta yi wani zuru-zuru kamar mara lafiya.
'Yan biyu suna kan dining suna cin abinci, Zulaihat kuma tana daddanna wayarta. Duk yanda ya so sakin fuskarsa saboda Hajiya Hauwa da ya ga ta shiga damuwa kasawa yayi. Sannu da dawowa ta masa kawai ya amsa da na yaran ya hau sama. Yana jin Hajiya Hauwa na bin sa a baya amma bai juya ba. A kusan tare suka shiga ɗakin, bata ce masa komai ba, ta shiga ban ɗakin ta haɗa masa ruwan wanka. Ta fito, shi ko ya cire kayan jikinsa yana mamakin yadda Hajiya Hauwa ta karanci komai nashi. Dan zafin da yake ji a jikinsa da tafasar da zuciyarsa ke yi yasa yake son watsa ruwa. Ban ɗakin ya shiga ya watsa ruwa ya ɗaura alwala ya fito. Yana fitowa ya miƙa masa jallabiya da ta feshe da turare. Zurawa ya tada sallah, sai da yi sallar magariba da isha'i ya sallame. Hajiya Hauwa na zaune tana jiransa, sai da ya shafa ta ɗauko farantin da ta jera abincinsa a kai, ta jera a gabansa. Baya jin yunwa, abincin ma da yake ci akan dole yake ci, ko a yanzu bacin ran da yake ciki sa ya ji baya jin yunwar. Amma yadda ya ga Hajiya Hauwa na iya ƙoƙarinta wajen ganin ta kwantar masa da hankali ya sa ya buɗe flask ɗin ya hauci. Bai wani ci da yawa ba, ya wanke hannunsa ya sha ruwa ya tura farantin. Hajiya Hauwa ta maida farantin gefe ta riko hannunsa tana, "Alhaji, bana son ganin ka cikin damuwar nan. Dan Allah Alhaji, ka rage tunani, ka cire komai a ranka. Wallahi na san kana bala'in son yarinyar nan, kar ka cuci kanka, ka yi haƙuri ka yafe mata. Ka dawo da ita, ƙuruciya ne yasa duk ta yi abin da ta yi. Na san ba a son ranka ka rabu da ita ba, shekara 40 Alhaji ai ba wasa ba ne. Wallahi ko tare kai na san mai kake nufi, har tsawon wani lokaci zaka zauna haka a cikin kunci? Ba iya kai kaɗai ke shiga damuwa ba. Ni ma kaina ina cikin damuwar rashin walwalarka. Kar ka damu da abin da dangi za su ce, ka mayar da ita, in yaso sai ku koma Paris ɗin, ni sai na zauna a nan." Ni na ce miki saboda Huda nake cikin damuwa Hauwa? Ni na faɗa miki haka? Abin da yarinyar nan ta min ne kawai yake min ciwo. Dan baki san wahalar da na sha a kanta ba. Abin da yafi ƙona min rai, cikin da na ɗora wa san duniya na ƙwallafa raina a kai. Ashe ba ciki na ba ne, cikin saurayinta ne. Da aure na take zuwa wajen saurayinta Hauwa, ta yama bayan duk abin da ta yi min ki tunanin zan iya mayar da ita ko da ina son ta? Ai ya zama dole ma na haƙura da ita, ta yama zan dawo da ita? Duk dangi sun riga da sun san abin da ta yi, yara na sun san abin da ta yi. Hauwa, daga yau kar ma na ƙara jin wannan maganar Huda. Ba na son ma na ji sunanta. Jibi insha Allahu za mu bar ƙasar nan. Ki kira danginta su je su kwashe kayanta don sayar da gidan nan zan yi. Saurayinta kuma da suka ci amana ta tare yana nan a kulle. Wallahi sai na ga gatansa. Murmushi Hajiya Hauwa ta ita na, Allah ya huci zuciyar ka yanka ya daɗe. Yanzu duk maganar nan da kake yi wallahi dan kana cikin bacin rai ne, amma ni na san kana son ta duk da ka ɓoye min yadda ka nemi auren Huda. Alhaji, na ji labari, Alhaji kana da laifi kai ma a duk abin da ya faru. Duk da Allah ya riga da ya hukunta sai ka aure ta. Alhaji, ta ya saura sati 3 bikin yarinyar nan ka je ka nemi aurenta bayan ka san haramun ne nema cikin neman aure. Ka yi amfani da kuɗin ka ka aure ta. Dole Alhaji ka yayyafa wa zuciyarka ruwan sanyi idan kai ma Allah ne ya nuna maka kuskurenka. Ka duba ka gani duk da ka aure ta ta ƙarfin ka raba ta da saurayin nata. Allah ya yi da rabon ya a tsakaninsu don koda bata ci amanar ka ba wallahi kila sai kun rabu ta je ta haihu da shi. Kuskure dai duka kun yi har Huda, don haka ka rage jin haushinta. Idan ka san har yanzu kana son ta, idan komai ya lafa za ka iya mayar da ita. Shi kuma saurayin nata ban ga amfanin kama shi da ka ce a yi ba. Don duk abin da za ka sa a mishi mai afkuwa ta riga da ta afku, sai dai a yi haƙuri. Don haka ka sa a sake shi, kowa ya yi nagari don kansa. Alhaji Idris shiru ya yi, maganar Hajiya Hauwa na shigarsa sosai don rufewar da idon sai ya sa ya mamanta da tabbas ya nemi auren Huda ne bayan wani shi ma ya fito neman aurenta har an kusa bikinta ma da Habib. Amma duk da haka a ganinsa ba wannan ne zai saka har Huda ta je ta nemi Habib da aurensa a kanta ba. Shirin da ya yi ya sa Hajiya Hauwa ta ci gaba da masa nasiha cikin siga, bai daice mata komai ba. Ko da washe gari da ta ƙara tararsa da ya mai da Huda wunin ya yi mata akan kar ta ƙara masa maganar tashi yanzu baya son ta, amma idan sha'awar kishiyar take zai samu mata kanwa. Murmushi kawai Hajiya Hauwa ta yi masa, ta ɗauko lambar Aunty Baby ta ba wa Hajiya Hauwa akan ta kira su ta ce su je su kwashe kayan don kulle gidan zai yi, baya jin yana ƙasar ma za a siyar da gidan tunda ya riga da ya bawa wani aminin sa takardun gidan akan asiya. Hajiya Hauwa ba a san ranta ba ta kira Aunty Baby akan su je su kwashe kayan Huda, in ji Alhaji Idris, dan gobe za su bar ƙasar. Suna gama waya Alhaji Idris ya kira DPO ya ce su saki Habib. A daren suka bi flight ɗin dare suka bar ƙasar Najeriya.
Habib a lokacin da aka sake shi kamar ya watsa ruwa a ƙasa ya sha, haka ya rinƙa ji, shi kaɗai ya san kalar azabar da ya sha a hannun 'yan sandan. Duk ya biya fita daga hayyacinsa, kamar ba shi ba, ya yi wani irin duhu, jikinsa duk a kumbure. Rabon ma da ya ci abinci kwana 4 kenan da Shirim ya kai masa. Yanda kayan jikinsa suka yayyage ya sa ya fara zuwa boutique ɗinsa da yake akwai yaron da ya samu suke zama su biyu, Sagir. Sagir na ganin sa ya hau murna. Habib bai bi ta kansa bai faɗa ban ɗakin cikin shagon. Yayi ta dirzar jikinsa don rabansa da wanka tun kafin a kama shi. Gashi jikinsa duk taban duka ne, ba zai so ya koma gida a haka Yusra ta gane halin da yake ciki ba. Ko a yanzu idan ya je gidan ce mata zai yi azdan yayi. Sai da ya fito ya zaɓi kaya a cikin shagon ya saka, da yana jin yunwar haka ya nufi gidansa dan yayi bala'in kewar Yusra. Allah ya ɗora masa mungun ƙaunarta da yake ganin ashe duk son wasa ya yi wa Huda. Da yake ganin ashe duk son wasa ya yi wa Huda, asalin so Yusra yake yi wa. Duk da da farko sha'awarta ya rinka ji, da aure ya kulla a tsakaninsu, irin ni'imar da Allah ya mata yasa yake mungun santa. Har gode wa Allah yake da ya mallaka masa ita. Ana fefe je gida, yana sauka ya sallame shi, ga mamakin sai na tura ƙofar gate din ya ji ta a buɗe. Haka ne yasa ya shiga ciki inda ya ga motarsa a fake a harabar gidan. Dan murmushi ya ina mamakin yadda aka yi Shirim ya zo ya ijiye masa motar. Dan kawai an kulle shi, ya san Shirim da shegen son mota. Mutane ma duk sun ɗauka motarsa ce. Ko da ya shiga falon ma bai ji motsin kowa ba. Haka kawai ya je yana so ya ba wa Yusra mamaki ya ga ya za ta yi idan ta gan shi cikin sanda. Ya nufi bedroom ɗinta, sai dai yana tura ƙofar ya gabata ciki. Ya duba toilet ɗinta ya gabata nan. Fitowa yana mamakin ina ta shiga ta bar gidan a buɗe idan kicin ɗinsu ma a falon yake bata ciki. Ɗakinsa ya nufa yana kyautata zaton tana ciki. Murmushi ya hau yi shi kaɗai yana ayyana missing ɗinsa da Yusra ke yi ya sa ya shiga ɗakinsa na kwana. A hankali ya tura ƙofar ɗakinsa, duhun da ɗakin ke da shi sa ya kunna fitila. Gabansa wani irin faɗuwa da ya ga kan gadon a hargitse, ƙasa kuma kayanta har da bra da pant ɗinta, sai jeans ɗin namiji da riga har da belt. Toilet ɗinsa kuma ƙarar zubar ruwa kawai yake ji. Yusra na ƙyalƙyala dariya, wani irin jiri ne ya kwashe shi. Ya zube a ƙasa yana ƙoƙarin miƙewa ya ji an buɗe ƙofar toilet ɗin. Ido ya zuba a ƙofar toilet ɗin kamar ƙirjinsa ya fito. Yusra ce ta fito daga ban ɗakin, Shirin rungume da ita, gashinta ya kwanta lif a kafaɗarta. Tana ta ƙyalƙyala dariya, haɓar Shirin kuma na kan kafaɗarta. Sai ta kulkuli yake mata tana ƙyalƙyala dariya. San ba su lura da shi ba sai da suka zo tsakiyar ɗakin Yusra ta fara ganin sa. Haka ne yasa ta ƙwalla ihu, shi kuma Habib ya fara kokawa da numfashinsa da ke neman ɗaukewa. Shirem! Sakin Yusra yayi da sauri ya koma ban ɗakin a guje yana riƙe towel ɗinsa da ke neman kuncewa. Yusra kuma tsorata da ta yi sa towel ɗin da ta ɗaura a ƙirjinta ya warware ya ƙasa. Tashin hankalin da ta tsinci kanta a ciki ya sa ba ma ta sanya kunce ba. Ta ɗora hannu a kanta, jikinta na rawa. Habib numfashinsa sama da ƙasa kawai yake, ɗakin na juya masa. Idansa akan Yusra da take tsaye tsirara da ɗan cikinta da yake a mulmule da a lissafinsa cikinta wata 6 kenan. Jikinsa da ke rawa ya sa yi zaman dirshin a ƙasa tare da riƙe kansa. Dangane yake riƙe wanda ya yi ne zai saka ya daina jin jiran. Ƙila ma idan ya ƙara riƙe kan nasa da ƙarfi ya farka daga mummunan mafarkin da yake. Ya tsinci kansa a gidan yari, sai dai kukan da Yusra ke yi tana yarfa hannuwa a tsirarar ta yasa ya fara gaskata ba mafarki yake yi ba, a zahiri ya zo. Ya kama amininsa da matarsa kuma ƙanwarsa suna cin amanarsa. Runtse idon sai Huda ta faɗo masa a rai da kalmominta a gare shi. Allah ya isa tsakanina da kai Habib, insha Allahu ba za ka gama da duniya lahiya ba. Sanadinka na ɓata wa iyayena, na ci amanar mijina, na saɓa wa mahaliccina. Yanda ka yi min kai ma sai an yi maka idan Allah ya yarda. Yanda ka nemi yanda aure na, insha Allahu sai an nemi matar da zaka aura. Alhaji Idris bai taɓa kama ba, amma insha Allahu da idan ka zaka ga matarka da wani a kanta. Hawaye ne ya zubo masa ta gefen idonsa a lokacin da ya tuna maganar Huda da a lokacin bai ɗauki maganar ta a bakin komai ba. Illa ma dogon tsakin da ya ja ya rufe ƙofar sai yana tunanin ba inda maganar ta zai je. Ya ci bilis kawai, duk da a ƙasar ransa tsoron asirin sa ya toni ya sa ya yi wa Huda hakan, har a ransa bai ji daɗin yadda ya matan ba. Rashin hankalinta da rashin wayanta ya sa ta fice masa a rai daga lokacin da kuma suka fara neman juna da aurenta, santa ya fara disashewa a ransa. Bai kawo rashin hankalinta na iya sawa har ta tare iyayenta da zancen wajensa take zuwa ba. Har iyayenta su kira kanin mahaifinsa iya nan bai isa ba. Sai da suka rinka kiran wayarsa a tunaninsa irin wannan abin ɓoyewa ake.
Sai dai idan an kama ka dumu-dumu baka da bakin musawa. Amma Huda ta tara iyayenta ta ce musu suna mu'amala da aurenta, abin nan ya ƙona masa rai. Haka yasa ta ƙara fice masa a rai. Ƙanin mahaifinsa har gidansa ya zo ya sha lafiyayyen mari guda uku a matsayinsa na malami kamar ya masa baki da abin da ya aikata. Da ƙyar ya samu ya shawo kansa, inda ya yanke aura masa Yusra, ya kuma ce masa idan bai nisanci Huda ba sai ya ɗau mummunan mataki a kansa. Ya kai shi Hizba da kansa an jefe shi da alƙawarin zai nisanci Huda, ya kuma karɓi auren Yusra suka rabu da shi, inda zuciyarsa ke cike da haushin abin da Huda ta masa. Da yanzu Alhaji Idris ya gano suna mu'amala da ita, ya zai yi kenan? Mutumin da ya ba sa kyautar kuɗi, duk abin da yake takama da shi yau shine. Yana cikin wannan tunanin Huda ta bayyana a gabansa da kuma wani zancen tana ɗauke da cikinsa. Tsoron abin da zai iya biyowa baya yasa ya rufe ido ya kore ta, duk da yana da tabbacin cikinsa ne. Ashe abin da ya shuka zai girba, ashe da gaske ne idan kai zina da matar wani sai an yi da taka, idan kai da 'yar wani sai an yi da taka. To idan har cikin jikin Huda cikinsa ne, har ta haifi cikin jikin Yusra fa, idan cikin ya kasance ba nashi ba ne, na Shirim nefa? Kirjinsa wani irin nauyi ya yi masa. Ya buɗe idonsa a hankali ya zuba Yusra da take jike da gumi da hawaye, har lokacin tana nan a tsirararsa. Ko a yaushe Shirim ya fara neman ta, sai a yanzu ya tuna irin kallon da Shirim ke bin Yusra da shi idan ya zo gidan. Amintakarsu takarsu ya sa bai taɓa dasa tunanin komai a ransa ba. Sai a yanzu ya tuna yadda Shirim ya ringa koda kyawun Yusra har yana rantsuwar ya san za ta yi ni'ima. Shi yanzu ko ido rufe ne idan ya ga mace mai ni'ima yana ganewa. Yanda ya mayar da gidansa gidan zuwa, idan ya su biyu ne a falon sai ya san yanda ya kira Yusra ya hau janta da hira. Idan ya tashi zuwa ma sai ya ci kwalliya har ya ringa tsokanar Yusra da waye ya fi kyau a tsakaninsu. Yusra kan ce ita yayinta ya fi kyau, wani zubin kuma ta ce dan dai yayi kwalliya ne ya fi yayinta kyau. Amma yayinta ba a daga baya ba, abincin rana da na darensa a gidansa yake. Har ya yi wa Yusra sabon da idan bai zo ba ta yi ta tambayarsa kenan, ya Shirim yau bai zo ba? San bai taɓa zarginsa ba, hankalinsa bai taɓa bashi tunanin Shirim zai iya neman matarsa ba. Don har ransa gani yake Shirim ma ya fi shi tsoron Allah tunda bai taɓa neman matar aure ba. Shi ko Huda sai da ta rinjaye shi ya neme ta. Tun daga lokacin da ya fara mu'amala da ita da aurenta ya san ya rasa imaninsa, ƙasar ransa yana jin ciwon halin da ya jefa kansa a ciki na zinace-zinace. Ranar da ya fara kusantar Huda yakan yi nadamar biye mata, har ya ɗanɗana abin da ya zo ya zame masa masifa da baya iya kwana biyu bai nemi mace ba. Da tunanin zai bar aikata zina daga zarar ya yi aure ya sha alwashin da kuma ya aure Yusra sai ya ji ta masa yadda yake so, amma sharrin zina ya sa ya je yana kwaɗayin ƙara ɗanɗana wata, inda da aurensa bai fi sau uku ya nemi mace ba, shi ma Shirim ne ya rinjaye shi yayi. A karan kansa ya yi wa kansa faɗa akan zai daina saboda cikin da ya ga Yusra da shi, dan ba zai so ya ci gaba da ƙazamiyar rayuwa yana tara iyali ba. Gwara ya daina kafin ya fara ijiye 'ya'ya, duk wai a lissafin sa yana tsoron kar a yi da abin da zai haifa ba. Kuma iya wannan ba san da yake yi wa Yusra ya sa ya ji bai kamata ya rinka cin amanar ta ba. Ashe ashe baka isa ka shiga gonar da ba taka ba tare da an shiga taka ba, duk abin da ka shuka sai ka girba. Ashe haka Alhaji Idris ya ji a lokacin da ya gano yana mu'amala da Huda, sai a yanzu yake tunanin halin da ya jefa Huda a ciki. Rufe idon sai da tafin hannuwansa ya fashe da kuka kamar mace, ji yake kamar an watsa masa wuta a kirjinsa saboda zafin da yake masa. Wai abokinsa, amininsa da ya ɗauka kamar ɗan uwansa shine yake cin amanarsa. Ya rungume masa mata kamar matarsa, suka shiga wanka tare hankalinsa a kwance. Ga matarsa a tsirara a tsaye alamar abokinsa, ba inda bai sani ba a jikinta. A shashasha yake kallonsa, ya riga da ya san matarsa ciki da waje. Ya zai yi yanzu idan ya gano cikin Yusra ma ba cikinsa ba ne? Murnar samun cikin ta da yi ko lokacin da Alhaji Idris ya bashi miliyan 5 bai yi murna haka ba. Bai san me yasa daga auren Yusra ya ji bashi da burin da ya wuce shi ma ya ga ya haifi ɗan cikinsa ba. Kukan da Habib yake yi yasa Yusra ta zube a ƙasa bayan ta ɗauki tawul ɗinta ta rufe jikinta. Cikin kuka ta fara magana tana, "Ya idan Allah dan Annaba ka yi haƙuri ka yafe mu. Wallahi sharrin shedan ne, ban san mai ya hawa kaina ba na fara biye wa Shirem. Yayi wallahi ba halina ba ne, kai ma ka sani, ka fi kowa sanin halina. Ka san irin tarbiyyar da Abba ya ba mu, ban sanya aka yi na bari shedan ya ci galaba a kaina ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya ban san abin da ya hau kaina ba, dan Allah ka yafe mini. Ka rufa min asiri, kar ka sake ni, idan Abba ya ji mai na aikata kashe ni zai yi."
Ta ƙarashe tana fashewa da matsanancin kuka. Tun yaushe kuka fara cin amana take da Shirem? Ki gaya min gaskiya, ba amfanin ɓoye min tun da na riga da na sani. Hannu Yusra ta fara yarfawa tana kuka. Habib ya limshe idonsa don ƙila sun daɗe suna cin amanar tasa, ba wai yau suka fara ba. Lura da yadda Yusra ta saki jikinta da shi, kenan cikin Yusra ba nashi ba ne. Kamar yadda cikin da ya yi wa Huda ba na Alhaji Idris ba ne, a fili ya fara furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yusra, ki gaya min tun yaushe kuka fara cin amana ta? Wata 6 kenan yaya, dan Allah ka yi haƙuri ka yafe min, wallahi Shirim ne ya dage min. Kana fita zai zo ya yi ta bani labarai, tun bana iya sakin jiki da shi har sai da na fara sakin jikina da shi. Wata rana da ya zo ya ce ya tura wani fim a wayarsa bari ya nuna min. Daga nuna min fim ɗin a wayar sai ya fara shafa ni, ban sanya aka yi ba, ban hana shi ba. Har sai da shedan ya ci galaba a kaina, na ji na fi samun natsuwa da shi a kanka. Tunda ga lokacin muke yi a ɓoye, wallahi ba halina ba ne, ban san me ya shiga kaina ba. Wallahi har na aure ka yaya, namiji bai taɓa riƙe hannuna ba yaya, kai ma ka sanya ka same ni. Wallahi ba halina ba ne. Kuka wiwi Habib ya fara yi kamar mace yana yi, Yusra na roƙonsa. Shirem kuwa hanyar da zai bar gidan kawai yake nema. Bai taɓa sanin haka kwarata yake shiga tashin hankali mai tsanani ba idan aka kama su ba sai yau. Da wani ido zai kalli Habib da ya jawo shi jikinsa tamkar ɗan uwansa yake mishi komai? Mai ya kai shi neman ma Yusra bayan duk abin da Habib ya masa? Windon ban ɗakin ya masa kaɗan ballantana ya fita ta windo. Yana jin Yusra na ba Habib labarin yadda ya fara neman ta, idan hankalinsa ya ƙara tashi ƙara kulle ƙofar yayi. Dan gani yake Habib zai iya ɗauko wuƙa ya zo ya kashe shi. Habib ganin kansa na neman faɗowa saboda ciwo ya sa ya haƙura da kukan da yake miƙe ba tare da ya kalli inda Yusra take ba. Yana zuwa bakin ƙofa ya ce ki buɗe masa ƙofa ya tafi. Daga haka ya fice daga ɗakin ya nufi cikin motar sai ya shige ya kwantar da kujerar ya kwanta ya dafa kansa yana jin ina ma mafarki yake yi, jin daɗin kwana ɗaya da 'yan mintuna ne ya janyo masa wannan masifar. Yau da bai biye wa Huda da ta zo masa har gida ta kawo kanta gare shi ba, da ƙila duk haka bai faru ba. A duk abin nan da ya faru ya riga da ya san abin da ya aikata ne yake dawo masa. Ta ya bayan abin da ya san shine ya janyo wa kansa zai saki Yusra, da ya san abin da ya yi ne ya shafe ta. Cin amanar auren da ya yi ne ya sa aka ci amanar aurensa. Cutar da ya yi wa Alhaji Idris ya sa Shirim ya cuce shi. Yanda ya yi wa matar wani ciki haka aka yi wa tasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya yi ta nanata yana kuka yana kallon Shirim da ya fito daga gidan da gudunsa. Ko rigar bai sa ba sai dogon wando, bai taba da na sani da nadamar abin da ya yi irin na yau ba. Ji yake ina ma duk abin nan da ya faru a ce mafarki ne. Ina ma mafarki yake Huda ta zo masa da batun ya karɓi budurcinta, shi kuma ya bata haƙurinta haƙura ta je ta yi wa iyayenta biyayya. Ya san idan ya gaya mata haka ba yanda za a yi ta masa fyaɗe. Da ƙila yanzu sai da ya aure Sira ya sanya mace take. Da ƙila yanzu ne ma neman nan da ya yi Sira kawai da take halalin sai nema. Addu'a yake a ransa akan Allah ya sa abin da ya yi wa Huda bai zama sanadin kashe mata aure ba. Idan har ta haihu ta kawo masa ‘yarsa zai karɓa da hannu biyu, tunda ita ce jininsa na jikin Yusra kuma na Shirim ne. Tunda lissafin cikin ta ya bashi daidai da lokacin da ya fara neman ta. Ko ta haihu zai riƙe abin da ta haifa ko don rufin asirinsa da na Yusra. Idan Huda ta kawo masa ‘yarsa Yusra bata isa ta ce ba za ta karɓe shi ba. Haka ya zauna a cikin motar har wajen ƙarfe 10 na dare. Tuna bai yi sallar la'asar, magariba, isha bai sa ya fito daga motar ya nufi masallacin gidan da ke ɗauke da ɗaki ɗaya da ban ɗaki. Ba komai a ɗakin, alwallahi a ban ɗakin ya koma cikin motar ya ɗauko sallah ya yi sallah. Yunwar da yake ji ya sa ya ciro wayarsa daga aljihunsa ya kunna, don tunda 'yan sandan suka bashi wayar bai bi ta kai ba ballantana ya kunna. Yana kunnawa ya kira yaronsa Sagir akan ya kawo masa abinci ya ci, don ya san bai isa ya kwana bai ci abinci ba, jiri kawai yake ɗibansa.
Assalamu alaikum mata, albishirinku, kun tashi ƙalau da dama, ya kuke? Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Kun ga mallakoki, kun ga mallaka. Wallahi, wallahi, wallahi shine rantsuwar musulmi. Wagga mallaka duk matar da ta yi amfani da ita, batun tozarta tsakanin miji da mata babu, batun yi maka walakanci cikin jama'a babu, kuma kuka, wallahi kuka sai namiji ya maka kuka, sai dai akwai dala, amma kuka wagga kwalba guda in ka same ta kana yin aiki 12 da ita, kuma da aiki guda sai ka yi aihuwa uku.
Ta ya ƙalle mallakar ta ƙalle. Duk aiki guda in ka yi da ita kan matsa ta ka yi aiki guda, tun da ni malami ne ke haɗa mini ita. Wallahi wallahi wagga mallaka ƙarshen mallaka ce. Idan ka yi aiki da ita ka gama da komi. Mata, ku hidda ma kanku takaici, ku hidda ma kanku haushi. In shege kishiya gare ka, na rantse da billahi lazi duk asirin da ta yana karewa in dai ka yi aiki da shi. Tun lokacin da ka matsa shi ka yi aiki da shi, kakin sahiya ta waye kai zaka bani labari, ka haɗa idonka da namiji ka ga abin ya kama shi ga jikin shi, insha Allah.
Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah, idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shi Umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shi Umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shi Umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.